ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 287 a karatu da muke littafin Al'adabul Mufrad na al'imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 259 insha Allah zuwa hadisi na 2264. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan dara da caca. Al-Imam Bukhari ya yi babi musamman a wannan littafin, shine babi na 608, ya ce babul ƙimar. Babul ƙimar. Akwai abubuwa guda shida wanda ya kamata mu sani. Na farko, abinda ake nufi da alƙimar. Alƙimar tana ɗaukan ma'anar dara kuma tana ɗaukan ma'anar caca. To wannan ya zo a littafai da yawa daga cikin littattafai na magabatanmu. Misalinsu shine at-Tamhid na Ibnu Abdul Barri, yana mujallar na biyu shafi na 317. Ya ce qala ba'du ahli lugha innal qamara mushtaqqun min al-qimar. Wato asalin kalma ta al-qimar, asalin kalmar daga jikinta ne aka ciro sunan wata. Wata da kaji da Larabci ana kiransa alƙamaru, an ciro ne daga jikin kalma ta alƙimar. Sunan wata alƙamar an ciro shi ne daga alƙimar. Me yasa? Saboda asali da Larabci idan aka ce alƙimar, abin da yake iya ƙaruwa yake iya raguwa. Kaga kuma in ka dubi wata, wata takan ƙaru, girmanta yana ƙaruwa, sannan wata girmanta yana raguwa. Wani lokaci za ka ga wata yana ƙara girma, wani lokaci kuma za ka ga wata yana rage girma. To wannan dalilin yasa aka yi masa suna alƙamaru, saboda kalma ta alƙimar a harshen Larabci an ciro ta ne daga fi'ili, fi'ili na ƙamara, wanda asali da Larabci daga cikin ma'anar alƙamar ya akwai alkhida'u, yaudara. Yaudara yana daga cikin asalin ma'ana ta alƙimar. Saboda haka yasa idan aka ce alƙimar akan ɗauki ma'anarsa a matsayin alkhida'u. Da alƙimar da yaudara sai ya zama suna ɗaukan ma'ana iri guda. Sannan kuma kalmar tana ɗaukan ma'anar algalaba, shine rinjaye. Domin da Larabci kalma ɗaya za ka samu tana da ma'ana da yawa, akan yi amfani da ita ta sassa daban-daban, saboda haka za ka samu ma'anoninta sun yawa. To daga cikin irin waɗannan kalmomi akwai kalma ta alƙamar, alƙimar. Idan aka ce alƙimar yana ɗaukan ma'anar alkhida'u, algalaba, Algalaba shine rinjaye, ƙoƙarin rinjaye. Saboda haka da Larabci akan ce qamarahu fa qamarahu, qamarahu fa qamarahu idza galaba alai. Idan mutum ya samu rinjaye akan wani, sai a yi amfani da wannan kalma ɗin. To waɗannan bayanai, kamar yadda Ibn Abdulbar ya faɗa a Kitabu Tamhid, ba ma nan kaɗai ba, inda za ka dubi littattafai na luga wanda aka rubuta asali, kamar Asasul Balaga a mujallar na 2 shafin 101, kamar Tahzibul Luga, waɗanda su ne daɗaɗɗun littattafai da aka rubuta tun a zamanin farko. Za ka gan shi a mujallar 9 shafin 126, kamar Kitabu Sihah yana mujallar na 2 shafi na 683, da Lisanul Arab a mujallar na 11 shafi na 300. Littafai da yawa, kusan duk littafai da aka rubuta inda Larabci ne a zamanin farko, idan ka duba za ka ga suna ɗauke da wannan bayani wanda muka gabatar. Daga cikin masana Larabci na zamanin farko akwai Alkafawi, shine mai littafin Alkulliyat. Littafinsa yana da kima ta wajen fassara kalmomi. In ka dubi shafin 803, ya ce kullu shay'in fihi khatar. Da Larabci duk wani abin da ya zama akwai kasada a cikinsa, to ana amfani da alƙimar, ana iya amfani da kalma ta alƙimar a kansa. Duk abin da ya zama akwai kasada, to yana ɗaukan ma'anar alƙimar. To kuma ba shakka wannan asali fassaran da ya yi maganar Muhammad ibn Sirin ce. Muhammad ibn Sirin tabi'i ne, yana cikin almajiran Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. To kaga kenan wannan fassara tana da asali daga tabi'ai da kuma sahabban manzon Allah. Kullu shay'in fihi khatarun fa huwa min al-maisir. Wannan shine abin da Muhammad bin Sirin ya faɗa. Duk wani abin da mutum zai yi idan akwai kasada, to wannan ana amfani da kalmar alkimaru a kansa, wato yana ɗaukan dara, ma'anan dara. To hannan hatta littafai kamar na fiqhu, in ka duba za ka saras kusan duk littafan luga sun tabbatar, kamar al-Imam al-Jurjani, kitabu ta'rifat, ya ce al-qimaru kullu la'bin. Saboda haka yasa idan aka ce al-qimar, duk wani wasa wanda ya kasance yushtaratu fihi galiban min al-mutagalibaini shay'an min al-maghlub. Wasa ce da mutane biyu za su yi, amma za su saka wani abu a tsakaninsu, ɗayansu zai ɗauki wannan abin. To duk wasan da yake da wannan siffa ana kiran shi alkimar. Saboda haka ɗayan biyu ne, ko dai a ce mar dara da Hausa, ko kuma a kira shi caca idan dukiya ce aka sa. Ka saka kuɗi, wani ya saka kuɗi, kuma ɗayan ku shi zai ɗauki wannan kuɗin. Shi yasa ya ce minal mutagaliban shay'an minal maglubi, wanda sharaɗinsa kenan, yushtaratu fihi galiban minal mutagaliban shay'an minal maglub. Mutane biyu ya kasance sun saka kuɗi, idan sun saka kuɗi sai a kira shi caca. Idan ba kuɗi ba ne, sun saka wani abu wanda shine za a ci nasara a kai, to na sai a ce mai dara. To wannan kamar yadda na ce, hatta littafan fikihu za ka gani, kamar Kitabul Hawil Kabir na al-Imam al-Mawardi, ya ce alladhi la yakhlu dakhilu fihi min an yakuna galiban in akhadha aw gariman in a'ata. Abinda ake ce ma alqimar shine mu'amala da za ta kasance mutane biyu za su yi ta, ɗayansu zai ci nasara, ɗaya zai faɗi, zai yi asara. To na shi ake ce ma alƙimar. To haka Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni, yana mujallar na 13 shafin 413. Saboda malamai sukan yi ƙoƙarin bambanta waɗannan kalmomi domin suna da alaƙa da fiƙihu, domin akwai wasu dokoki a fiƙihu waɗanda suke da alaƙa da kamar caca, alhali kuma ba caca ba ne. Akwai abin da Allah ya halatta shi a musulunci, ma idan baka lura ba sai ka ɗauka shi ma caca ne, alhali ba caca ba ne. Misalinsu shine assalam, wanda yana ƙarƙashin fiƙihu. Kai ne kake son ka yi noma, baka da kuɗi, Saboda haka sai ka zo wajen mai taki, ka ce ina kana buƙatar taki buhu 5. A wannan lokaci buhun taki 20,000 ne. Sai ce to ka ɗauki wannan taki, amma idan ka yi girbi za ka bani kowane buhun taki a matsayin buhun masara. Sai ka ce ka yarda. Sai aka tafi da ya noma ya kawo buhun masara guda 5 ya baka a matsayin buhun taki 5. Yanzu zahiri wani zai ce caca ne, ba caca ba ne. A ƙa'ida ta musulunci halal ne, Allah ya halatta shi. Saboda haka yasa dole sai ka bambanta mai ake nufi da caca, sannan mai ake nufi da assalam, ko a kira shi assalaf don yana ɗaukan ma'ana da yawa. Za ka gan shi a littafin fiƙihu, akwai misalansa da yawa da shari'a ta halatta, duk da cewar zahiri za ka ga kamar ina da alaƙa da caca, alhali kuma ba caca ba ne. To wannan yasa za ka ga waɗannan bayanai a littafin fiƙihu, za ka ga bayanan da malamai suka yi ta yi. Hatta Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, a littafinsa Majmu'u Fatawa, wanda yana mujallar na 20 da mujallar na 19, shafin 283, ya ce yu'khadhu malul insan wa huwa al-mukhatara. Abinda ake nufi da alƙimar, wanda yana ɗaukan ma'anar dara ko ya ɗauki ma'anar caca, mutum ne zai ba da dukiyarsa, ya ce ala mukhatara, bisa kasada, hal ya hasulu lahu iwabuhu aw la ya hasul, shin zai samu madadin wannan kuɗin da ya fitar ko zai rasa? Kaga kenan zai ba da dukiyarsa akan kasada saboda za a yi canki-canki a tsakaninsa da wani. To wannan yana ɗaukan ma'anar caca tun da dukiya ce aka sa. To haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai littafin sa da ake kira Kitabul Furusiyya, yana shafin 223, ya ce huwa haramun, abin da malamai da yawa suke tabbatarwa cewa haramun ne, li'annahu yabqa kullu minhuma da'irun bayna an yagrim wa bayna an yagnim, wa hadha huwa al-qimar. Abinda ake nufi da al-qimar, ka saka dukiyarka akan kasada saboda za a yi canki-canki, ko dai ka yi nasara ko ka yi asarar wannan dukiya. To duk wannan bayani da muka kawo fassara ce da magabata sun yi ta, babu ko shakka. Don haka sai ya zama kalmata alƙimar tana da mushkila. Me mushkilarta? Mushkilar ita ce tana ɗaukan ma'anar dara, tana ɗaukan ma'anar caca. Wannan yasa take da mushkila. Saboda haka zaka ga malamai sun kasu kashi biyu, akwai waɗanda suke ganin dara gaba ɗayan ta haram ne, wato misali kamar karta, kamar lido, don duk wasanni ne waɗanda za akwai mai ci, akwai mai asara, akwai mai faɗuwa. Idan an sa kuɗi ya zama caca. Bambancinsa da caca saka kuɗi kawai, amma duk ma'anarsu iri guda ne. To amma kalma ta alƙimar ta zo ne ta sashin hadisan manzon Allah, babu ba ta ƙur'ani. Wace kalma ce ta zo a cikin Alƙur'ani? Wannan shine abu na biyu. Idan kana karanta Alƙur'ani ba za ka ga kalma ta alƙimar ba, abinda za ka samu shine almaisir. Almaisir, kaga ta gefen hadisin manzon Allah an samu alƙimar, ta gefen Alƙur'ani aka samu almaisir. To almaisir babu shakka haramun ne, domin ayoyin Alƙur'ani sun mana ishara da haramcinsa, tunda duk inda Allah ya kawo sai kaga ya aibanta shi. Kuma haka nan hadisan manzon Allah sun zo da bayaninsa, sannan kuma an samu ijma'i malaman sunna. Kamar misali a Suratul Baqara aya ta 219, Allah maɗaukaki ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisiri, sahabbai suna tambayar ka game da giya da almaisir. Almaisir, kul, sai Allah ya ce ka gaya musu, fihima, a cikin giya da almaisir, ithmun kabirun, akwai babban laifi, wa manafi'u linnasi, amma kuma akwai amfani ga mutane. Mutane suna samun amfani ta giya, suna samun amfani ta almaisir. To sai Allah ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma zunubinsu ya fi girma akan amfanin da ake samu a ciki. Don waɗannan ayoyin na Suratul Baqara sun zo ne ta amsar da Annabi ya ba mu wasu sahabbansa, inda akwai sahabbai ne suka tambayi manzon Allah, manyan sahabbai, ka ce ya Rasulullah, muna son bayani game da giya da caca. Sai Allah ya saukar da amsa. To in ka dubi wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa giya da almaisir wuri guda, kuma Allah ya tabbatar da amfaninsu ɗaya, cutarwansu ɗaya, komai nasu ɗaya. Wanda in ka dubi ƙarshen aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwa, ya ce qulil afwu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Allah ya ce kamar haka yake bayyana muku ayoyi saboda fatar ku yi tunani. Ashe kaga idan mutum ma yi tunani zai gane abin da zai iya amfana sa a duniya da abin da zai iya cutar da shi. Wannan shi ya nuna cewar duk sa'ilin da Allah ya haramta abu, to inda za ka yi tunani za ka gane wannan abin cutarwa yake ma ɗan adam ba amfani ba ne. Don haka yasa Allah ya ce la'allakum tatafakkarun. To sannan ka dubi kuma aya ta 90 zuwa 91 ta suratul ma'ida, nan ma Allah ya yi magana akan almaisir. To a nan Allah Maɗaukaki kai tsaye ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru wal maisiru, kaga ya haɗa su da giya da almaisiru, caca kenan. Sai Allah ya haɗa da wal ansabu wal azlamu, da ya ƙirga sai ya ce rijisun, dukkan su kazanta ne. Sai Allah ya ce min amali shaitan, kuma suna daga aikin shaitan. Nan ma Allah bai tsaya ba sai ya ce fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, da fatan ku tsira. Ashe kaga kenan duk mutumin da bai bar waɗannan abubuwan ba, ba zai tsira ba nan duniya har lahira. Sai Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakumul adawata, abin da shaitan yake nufi shine ya jefa kiyayya, ya jefa adawa, wal bagba'u, da kiyayya a tsakaninku, fil khamri wal maisiri. Kaga ya sake hada su. Kaga Allah ya hada su a wuri uku a suratul baqara, yas'alunaka anil khamri wal maisiri. Wannan aya ta suratul ma'ida aya ta 90, innamal khamru wal maisiru. Sannan aya ta 91, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri. Ka duba inda Allah yake hada giya da caca, giya da caca wuri guda. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara. Duk wanda ya aikata wannan to sai mun kona shi da wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira. Allah ya ce wannan abu ne mai sauƙi gare shi. Allah ya tsare mu. To saboda haka yasa babu wani malami da zai ce maka caca akwai sauƙi game da ita, babu shi. Domin waɗannan ayoyi sun karkare bayani ga mai hankali, ko ba a fassara maka ba ka sani caca haramun ne. In ka dubi kitabul istizkar na Ibnu Abdulbarri, don Ibnu Abdulbarri ya ɗauko bayani game da al'amarin giya da caca yadda Allah ya haɗa su a cikin Alƙur'ani, ya magana mai tsawo a kai. Yana kitabul istizkar mujallar 8 shafi na 462. Hakanan Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad a mujallar na 5 shafin 730. To Alƙur'ani ya zo da kalmar almaisir, hadisin manzon Allah ya zo da kalmar alƙimar. Hadisin manzon Allah bai bambanta mana ba. Caca ana kiranta alƙimar, dara ana kiransa alƙimar. Alƙur'ani bai bambanta ba. Caca ana kiransa almaisir, dara ma ana kiransa almaisir. Shi yasa kake ganin wasu malamai ba sa sassauci game da abin da ya shafi dara, haramta shi suke gaba ɗaya kawai, domin babu bambanci ta yanda kalmomi suka zo a hadisin manzon Allah da kuma yanda suka zo a cikin Alƙur'ani. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi game da waɗannan ayoyi na suratul Ma'ida, al-Imam al-Qurtubi ya ɗauko bayanin al-Imam Malik. Al-Imam Malik ya ce al-maisiru maisirani, maisir guda biyu ne, ko da shike Allah bai bambanta su ba, amma al-maisir guda biyu ne. Maisirul lahwi, akwai maisir na shagalta, wato shine dara kenan, kamar mutane su zauna suna yin lido ko suna yin karta ko suna yin wot, dara kenan. Shi yasa ya kira shi maisirul lahwi. Sannan na biyu akwai maisirul qimari, akwai maisir wanda kuma caca ne.
Sai ya ce famin maisirin lahwi, yana daga almaisir na shagalta wanda ya shafi wasa a tsakanin mutane. Zaka ga manya da yara sukan zauna ana yi, ko dai ya zama ana yin karta ko ana lido ko ana buga wani nau'i na wasa wanda a zamanin da ba su da yawa kamar zamanin yanzu. Domin a zamanin yanzu suna nan iri-iri, banda Allah babu wanda ya san yawan irin waɗannan wasannin, musamman da yake yanzu akwai intanet, har ma ta waya ana yi. To Al-Imam Malik ya ce wannan shi ake nufi da maisirul lahwi, annardu wa shituranja. Ya ce da akwai kamar lido. Lido shi ake nufi da annardu, lido wanda mutane suke kadawa. Kaga kenan yana da tarihi, yana da asali. Ko kuma na kati wanda ake bugawa da kati, da shi ne ake nufi da ashituranj wal malahi kullu. Sai al-Imam Malik ya ce ba su kadai ba, duk wani salon wasa wanda ya zamanto za a samu mai nasara da mai faɗuwa yana ƙarƙashin maisirul lahwi. Al-Imam Malik shi ya faɗi wannan. Sai ce maisirul qimar na biyun shine maisir wanda ya shafi caca. To shi wannan ma ya takataru nasu alai, shine wanda mutane suke kasada, mutum ya saka kuɗinsa. Kaga wannan ya shafi canki-canki, ya shafi betting da mutane suke yi. Saboda haka idan ana wasanni za a yi irin wannan, za ka sa kuɗi, in wane ya ci to ya ɗauki kuɗinka, in wane ne ya ci kai kuma ka ɗauki nashi. Wannan caca ne, babu ko shakka, babu wani malamin da ya halatta shi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa kullu ma qumira bihi, duk abin da ya zamanto za a yi canki-canki a kansa, fa huwa maisirun inda Malikin. Wannan yana ɗaukan sunan almaisir a wajen al-Imam Malik wa gairihi min al-ulama, kuma ba shi kaɗai ba ne, da sauran malaman sunna. To wannan zaka gani a littafan tafsiri kamar tafsirin al-Imam al-Qurtubi, haka nan tafsirin al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan, mujallal na 2 shafin 250. Yace al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa ruwina an al-Qasim bin Muhammad, mun rawaito hadisi daga al-Qasim bin Muhammad bin Abubakar as-Siddiq, jikan Sayyidina Abubakar, Allah mishi rahama. Jikan Sayyidina Abubakar don ya zama babban malami a duniya gaba ɗaya, yana cikin malaman da suka fi ilimi a duniya. Wannan jikan Sayyidina Abubakar yake cewa kullu ma alha an zikirillahi, duk abin da ya shagaltar ya raba mutum da zikirin Allah, wa anis salati, duk abin da ya hana mutum ya tashi ya yi sallah, fa huwa maisir, maisir ne. So kaga kenan in ka dubi karta yana sa mutum ya shagalta, yana sa mutum ya shagalta game da zikirin Allah, don zaka samu mutum sai ya wuni yana karta ko ana lido, san hatta sallah sai ta gagari mutum idan irin wannan abin ya shafe shi. Don haka idan aka ce maka yau ana buga bol, kai za ka ɗauka mutane na son bol, ba bol ba ne, cacen da suke yi ne. Saboda haka za ka samu ana sallah can kuma suna kururuwa ana ihu. Allah ya samu gane. Sai abu na uku, me ya bambanta waɗannan kalmomi guda biyu? Kaga wancan kalma da ta zo ta hadisi manzon Allah na ce mata alƙimar, shi yasa al-Imam Bukhari yayi babi a kanta, bai kawo babul maisir ba, sai ce babul qimari, saboda kalma ta alƙimar ta zo ta hadisin manzon Allah. Me ya bambanta alƙimar da almaisir? Akwai wani littafi mai albarka da ake kiransa Kitabul Qimar wa Suwarihi al-Muharrama. Wani malami ne da ya rubuta musamman akan caca da abin da ya shafi dara da surorinsa daban-daban, a shafi na 11 ya ce zahabal ulama'u, abin da malamai suka tabbatar shine ila annal maisara a ammu min al-qimari. Kalmar da Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani ta fi faɗi akan kalmar da ta zo ta hadisin manzon Allah. Wato kalmar almaisir ta fi faɗi akan kalma ta alƙimar, alladhi yakunu fihi rihanun sawa'un akana madiyan am ghairu zalika. In dai ya kasance akwai lada da aka sa a tsakani, akwai wani kuɗi ko wani abu da aka sa, kama fi rihanil jahiliya, wanda tun zamanin jahiliya dama Larabawa suna yi kafin ma zuwan Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Bittali fa innal qimara huwa juz'un min al-maisiri. Saboda haka yasa da yawa malamai suna ɗaukan alqimar kamar wani yanki ne na almaisir, saboda shi almaisir ya zo a cikin Alqur'ani, kuma Allah ya faɗe shi, ya haɗa shi da giya, sai ya bayyana siffofinsa. To idan ka dubi siffofin da Allah ya bayyana a cikin Alƙur'ani, to daga nan ne za ka iya ganewa wato wannan kalma ta almaisir da ta zo a cikin Alƙur'ani ta game komi, ta game caca da kuma abin da ya shafi dara na wasa. Amma kalma ta alƙimar da ta zo a hadisin manzon Allah, sau da yawa takan zo da ma'anan dara kawai ba tare da cacan ba. Sai ce wa huwa yani rihanun muqabilu malin, kamar idan ya kasance an saka kuɗi a tsakani. Wal maisir la yushtaratu fihi al mal, alhali al maisir ba sharadi ba ne sai akwai kuɗi. Duk wani abin da ya zamanto wasa ne na shagalta yana ɗaukar ma'anar almaisir, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa. Shi yasa a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salati. Waɗannan sifofi guda uku, da farko me ke sa a samu ƙiyayya tsakanin mutane? Caca na sawa, giya tana sawa. Shi sa Allah ya ce fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillah. Sannan yana hana mutum zikirin Allah, ta nan kuma dara tana shiga, wa anis salati, dara tana shiga ƙarƙashin wannan. Wannan shi yasa kaga da caca da dara kusan suke da alaƙa, babu abin da ya raba tsakaninsu illa kawai sanya kuɗi, wata dukiya a tsakani. Ta nan akwai bayanin da shi Ibn Taymiyya yayi a littafin Al-Fatawa al-Kubra, yana mujallar na 4 shafin 471, ya ce in ka dubi tarihin musulunci, in ka dubi riba, riba shine kuɗin ruwa wanda zai ba da bashi ya ɗora kuɗin ruwa a kai. Ita riba an riga an sani zulmul amwal, zalunci ne ta sashin dukiya. A'azamu min alqimari, inda za a kwatanta riba da caca, za ka ga riba ta fi girma akan caca, saboda ita caca mutum da kansa zai ɗauki dukiyarsa ya bayar, amma ita riba ya zama kamar an tilasta ka ne ka ba da abu alhali kuma ranka bai so, saboda larura sai aka yi amfani da matsi na rayuwa da ka shiga, ana tatsan dukiya a jikinka ba da son ka ba. Amma ita caca da son ka za ka ɗauki dukiyar ka bayar. Saboda haka inda za a kwatanta da riba da caca, wanne ne ya fi zalunci? Ibn Taymiyya ya ce riba ta fi. Wa ma'a haza, ya ce amma duk da haka fata'akhkhara tahrimuhu, sai Allah ya fara haramta caca kafin Allah ya haramta riba. Wato mu lura da wata hikima ta Allah a gurin. Duk da cewar sharrin da yake cikin riba ya fi tsanani akan sharrin da yake cikin caca, amma Allah sai ya fara haramta caca kafin ya haramta riba. Wa kana akhira ma harrama Allah ta'ala fil Qur'an, sai zama riba ita ce abu na ƙarshe ma wanda Allah ya haramta a cikin Alƙur'ani. Riba ita ce na ƙarshe, amma caca nan da nan Allah ya haramta shi take. So shine sai ya ce falau lam yakun fil maisir illa mujarradul qimar lakana akhaffa min ar-riba li ta'akhkhuri tahrimihi. Komai munin da yake tare da caca, kasancewar an jinkirta haramta riba a kansa, wanda ke nuna cewa riba ta fi shi muni. Li ta'akhkhuri tahrimihi fatabayyan anna riba a'zamu min al-qimar. Saboda haka wannan sai ya nuna cewar riba sharrinta ya fi girma akan caca, alladhi laysa fihi illa mujarradu aklil mali bil batil, wanda asali ita caca dama kai da kanka ne kake ɗaukan dukiyarka ka bayar ta wani tsari da aka yi wanda ba shi da asali da yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Lakin al-maisara tutlabu minhu al-mula'aba wal mughalaba. Sai ce amma inda zaka daɗa zurfafa tunani, zahiri ne yake nuna cewar sharrin riba ya fi sharrin caca. Sai ce amma inda zaka zurfafa tunani zaka gane sharrin caca ya fi sharrin riba. Saboda haka yasa Allah ya fara haramta shi kafin wancan.
Saboda me? Sai ce na farko akwai almulagaba, almula'aba wal mugalaba nuhiya anhu al-insan. Akwai ƙoƙarin kafi ƙarfin ɗan uwa, shine akwai gasa, domin caca gasa ce. Ka saka kuɗinka, wancan ya saka kuɗinsa, kana ƙoƙarin ka ƙwace nashi, yana ƙoƙarin ya ƙwace naka. To wannan almugalaba ɗin, tunda ba ta gefen neman yardan Allah ba ne, haramun ne, shi ke haifar da ƙiyayya. Tunda kana ƙoƙarin sai ka samu dukiyar shi, yana ƙoƙarin sai ya samu naka, baka yi nasara ba. Idan ya yi nasara ya karɓe maka dukiya, me zai faru? Ƙiyayyarsa ta shiga zuciyarka. Saboda ka an samu mai fasadul aqli, an samu lalacewar hankali a dalilin caca, an samu lalacewar hankali ma'a fasadin mali, sannan kuma dukiyar ta lalace. Ka rasa dukiyar, ka kuma rasa hankali. Domin bayan ka rasa dukiyar, hankalinka, tunaninka, wanda addini ya gina mu akan muso 'yan uwa, kamar yadda Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani, yadda Annabi ya faɗa mana a cikin hadisansa, al-muslim akhul muslim, musulmi ya zama ɗan uwa musulmi, ba zai taɓa yiwa a tsakanin 'yan caca ba. Ba zai yiwu mutum ya karɓe ma dukiya sannan ka tafi kana jin kana son shi a ranka ba, ba zai yiwu ba. Sai zama tamfar akasi ne na manufar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kasancewar an turo mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda manzon Allah ya taho don ya haɗa kawunan mu. Wa kuntum ala shafa, dama Allah Maɗaukaki ya ce muna kan gaba na wuta ne, fa an qadhakum minha, Allah ya tserar da mu. To sai zama an sake koma ga wannan gaba ta halaka. Babu abin da ke sa wannan face shaidan. Shi yasa Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu, manufar shaidan shine an yuqi a bainakum al-adawata wal baghdha'a. Yace kaga ka rasa hankali, ka rasa dukiya, misal ma fihi min as-sududi an zikrillah, sannan caca ta raba ka da zikirin Allah, wa anis salati, ta raba ka da sallah. Sai ce in ka ƙirga waɗannan, a'azamu minar riba wa gairihi. Saboda ka sa sharrin caca ya fi sharrin riba, ya fi sharrin riba, saboda ita riba iyaka aklul mali bil batil, an ci dukiyarka ta hanyar haramun, kuma sannan ma an samu yardanka, don ba haka kawai ake ɗora maka kuɗin ruwa ba sai ka yarda. To wannan ya nuna cewar ɓarnar da ake samu ta gefen riba bai kai ɓarnar da ake samu ta gefen caca ba. Wa hiya ma fihi min mafsadatil mali, na ɗaya ka samu asarar dukiya, fasadil qalbi, zuciyarka ta lalace, babu son musulmi a ciki, wal aqli, hankalinka ya lalace, tunaninka wace dabara za ka yi ka dawo da dukiyarka, fasadi zatil bayyin, sannan gaba ta shiga tsakaninku. Sai ce inda za ka ƙirga waɗannan, kowace ɓarna mafsada, kowace ɓarna ta samu hanin Allah a cikin Alƙur'ani, ba sai an haɗa su a wuri guda ba. Kowace ɓarna mustaƙilla bin nahyi, kowace ɓarna, misali gaba kurum tsakanin musulmi da musulmi, matsayinsa wanda in ka dubi hadisai da ayoyi kai ka sani ba ƙaramin bala'i ba ne. Tunda manzon Allah ya ce in dai aka samu ƙiyayya tsakanin musulmai har ta kai ga mutuwa, to mutum yana iya dawwama a wuta a dalilinsa. To kaga wannan ya nuna cewar sharrin da ke tare da caca muninsa ya fi tsanani akan sharrin da yake tare da riba. Shine ce walau kana bi gairi mai sirrin kan riba wa yanha an amma yasuddu an dhikrillah, wanda zaka samu shi musulunci ya hana mu duk abin da zai raba mu da zikirin Allah, mu guje shi kawai, ko menene, ba ma caca ba. Wa ani salati, duk abin da zai raba ka da sallah ka guje shi. Allah ya tsawatar a kai. Wa yuqi'ul adawata wal baghdha'a, duk abin da zai shigar da gaba da kiyayya a tsakanin musulmai to mu guje shi. Walau kana bi ghairi akli malin fa idza ijtama'a, to idan aka ce kuma waɗannan abubuwan sun haɗu a wuri guda saboda abu ɗaya, ya ce kai ka sani wannan abin muninsa ya kai makura. Wa ma'lumun anna Allah ta'ala lamma harrama al-khamra harramaha, lokacin da Allah ya haramta giya, ya haramta giya ne a take, wato hukunci na ƙarshe kenan. Walau kana sharibu yatadawa biha, lokacin da Allah ya haramta shan giya, ko da a ce wani yana shan giyan nan saboda magani, Nan take dai Allah ya haramta shi. Kuma ko da a ce mutum yana mu'amala da giyar, yana sai da ita ne, cinikinta yake ga kafirai, Allah ya haramta shi. Saboda me? Li'anna Allah ta'ala lamma harrama al-khamra harramaha walau kana sharibu tadawa biha, kama sabata zalika fil hadith sahih, wa harrama bai'aha li ahli al-kitabi. Idan Allah ya ce wannan abu haram ne, to cinikinsa ma haramun ne. Saboda haka lokacin da Allah ya haramta shan giya, sai aka haramta cinikin giyan ma kuma ga Ahlul kitabi. Don haka in ka dubi garin Madina, fasa tukwanan ake, sun giya na malala a lambatu, kamar yadda zo ta bayanin sahabban manzon Allah. Kullu zalika mubalaga fil ijtinabi. Me yasa? Sai Ibn Taymiyya ya ce saboda tsananta nisantar giya, saboda haka yasa babu sassauci a game da al'amarinta. Fa hakadha maisir, sai ce to haka ma caca take, manhiyun an haza wa an haza. Wal ma'ana alal maisir wal mu'inu alal maisir kal mu'ini alal khamri. Duk wanda ya taimaka ma caca, to kamar ya taimaka ma shan giya ne, domin a haɗa Allah ya kawo su. Fa inna zalika min at-ta'awuni alal ismi wal udwani. Idan mutum ya taimaka ma duk abin da ya shafi caca, to da shi da wanda ya buɗe gidan giya hukuncin su guda ne, domin da caca da giya a haɗe suka zo. Saboda haka zaka ga mutum yana ba da haya na gida wanda za a ringa yan bol suna yi ana caca, shi yana ganin kamar ba komi ba ne. To da shi da wanda ya buɗe gidan giya hukuncin su guda ne, don babu shakka Alƙur'ani ya haɗa su. Wannan zaka gani al-mawsu'atul fiqhiyya da kitabul mulakhas al-fiqhi, yana mujallal na 2 shafi na 35. To sai abu na huɗu, fassaran alqimar bil maisir. Kamar yadda muka ce, shi al-Imam Bukhari ya yi babi ne akan alqimar, Alqur'ani kuma fa sai zo da bayani akan almaisir. To sai al-Imam Bukhari ya mana wani abu na malamai na ilimi, ya ce babu alƙimar, amma da ya tashi magana akan alƙimar sai kawo bayani akan almaisir. Wato hikima ce don ya nuna maka cewar da alƙimar da almaisir ma'anarsu guda. Alƙimar ta gefen hadisin manzon Allah, almaisir ta gefen Alƙur'ani, amma kowannensu yana ɗaukan ma'anar caca, yana ɗaukan ma'anar dara. To amma a nan da ya ce babu alƙimar, yana magana ne akan caca. Saboda ka inda ka koma ta Alƙur'ani, almaisir shi ma caca ne, sai dai a ƙarƙashin almaisir ake samun dara, saboda dukkansu abu guda ne. Sai mu karanta hadisin. حدثنا فروة بن أبي المغراء. Yace Farwa bin Abil Magara'i, sunan babansa Abul Magara. Kaga ya ce Abul Magara, wanda kuma wannan alkuniya ce, amma asali sunan baban Ma'adi Karibal Kindi. Farwa bin Ma'adi Karibal Kindi shine Abul Magara'i alkuniyarsa. قال أخبرنا إبراهيم بن المختار التميمي عن معروف بن سهيل البرجمي عن جعفر، هكذا عن جعفر بن أبي المغيرة، عن جعفر بن أبي المغيرة قال، جعفر بن أبي المغيرة شيء بعد وأن لاباري أنا كيرانسا جعفر بن المغيرة الخزاعي، جعفر بن أبي المغيرة الخزاعي yake ba da labari, ya ce nazala bi Sa'id ibn Jubairin. Wato wannan tabi'i ne, yana ba da labarin wani babban tabi'i da ya ziyarce shi, ya sauka a gidansa. Ya ce nazala bi Sa'id ibn Jubairin, Sa'id ibn Jubair ya sauka a gidana. Faƙala, to shi Sa'id ibn Jubair yana daga cikin almajiran Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faƙala, sai ya ban labari, sai ya ce min haddasani Ibnu Abbasin, Abdullahi bin Abbas ya bani labari. Abdullahi bin Abbas ya ce annahu kana yuqal, ana cewa aina aisarul jazuri, wato ana cewa wanne ne caca da ake yi da raƙuma? Kaga ya ce aisaru, aisaru Yana magana ne akan kalmar da muke faɗa tsakanin almaisiru da kuma alkimar. Idan aka ce almaisir, caca, to kalma ta cacan ita ce ma'anar da yake ɗauko ta da aisaru. Suna kiran shi aisarul juzur, wato kamar caca ne da ake da raƙuma. Caca ne ake da raƙuma. Menene aljazur? Shine alba'ir, raƙumi shine ake nufi da aljazur. To wannan shi ake kira betting, wanda shine tabbas kai tsaye abin da Abdullahi bin Abbas yake so ya gaya mana. Wato Abdullahi bin Abbas yana so ya ba mu labarin yadda mutanen da suke yin caca kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafin zuwan manzon Allah, yaya suke caca. In ka dubi littafin Alƙamus na ma za ka ga wannan labarin. Wato abin da suke yi, kanu idza aradu an yaisiru ishtarau jazuran nasi'atan. Idan suna son su yi wannan cacan, sai mutum kamar 10 sai su haɗa kai sai su sayi raƙumi guda. Wannan raƙumi da za su saya nasi'a, ba za a biya kuɗinsa a nan take ba. Mai raƙumi za a ce ka bi mu bashi. To sun riga an gaya musu kuɗin raƙumi, sun karkasa ba tsakaninsu. Wa naharuhu qabla an yasiru, saboda haka za su soke wannan raƙumi. Wa qassamuhu, za su raba shi 28 sahman, adadin su, au asharata aqsami. Kamar misali in su 10 ne, za su kasa naman 10. To idan sun kasa naman 10, fa idza kharaja wahidun wahidun bismi rajulin zahara fawzu man kharaja lahum zawatul ansabi wa gurrima man kharaja lahu al-aqlu. Saboda haka nan sai a buga dara din. Idan an buga dara, dama adadin su za a sa. Idan aka sa, tunda mutum 10 ne, saboda haka sai a sa kamar misali sai a sanya na mutum 9, ɗaya daga ciki sai a ce wanda ya asara. Saboda haka kowane zai ɗauka, canki-canki ne za a yi. Idan ka ɗauki guda a jiki sai aka nuna kayi asara, to za ka biya kuɗin wannan raƙumi. Za a sake bugawa, sannan sai a cire mutum guda wanda shine zai asara, har dai a wayi gari saura mutum ɗaya ne kaɗai. Za a haɗa waɗannan katuna kamar guda 10, idan an buga sai ya ɗauki ɗaya. In ya canka, to kaga raƙumin sai ya zamanto mutum ɗaya ne wanda ba zai wanda yake moranta, amma dukkansu za su biya. Shi zai zamanto kyauta, kamar ya ci bulus kenan. Wannan wata hanya ce da suke a zamanin jahiliya, wanda guda kenan, hanya ɗaya ce. Abu Ubaidin Alƙasim bin Sallam, Allah ya mishi rahama, shi wannan an haife shi bayan rasuwar Annabi da shekara 146. Su kaga tsakanin shi da manzon Allah ba nisa. Ana ce masa Abu Ubaid Alƙasimu bin Sallam. Ya ce sa'altu anhul a'arab, ni na tafi ƙauyukan Larabawa. Kaga zamanin sama yana kusa da zamanin manzon Allah. Ya shiga ƙauyukan Larabawa yana so ya san yanda asali Larabawa a zamanin jahiliya suke yin caca wanda Allah ya haramta. Faƙalu, duk ƙauyen da na je sai su ce la ilma lana bi haza, ba mu sani ba. Kaga wata hikimar Allah, wato da Allah ya haramta caca, to gaba ɗaya sai Larabawa suna ƙyamata. Sai da aka wayi gari yanda ma ake cacan a zamanin jahiliya ya ɓace, babu wanda ya san shi. Sai da ya ɓace saboda kada ma, don ba za a rasa wani shaidani yanzu haka, inda ba dan ya ɓace ba a zamanin nan sai an samu wanda zai tono ya ce sai mun biyo al'adun kakanninmu. To sai Allah ya ɓatar da shi ɓat. Shine abin da Abu Ubaidin yake faɗa. Ya ce ya bi ƙauye ƙauye, amma ko ina cewa ake la ilma lana bi haza, hadha shay'un qad qata'ahu al-islamu munzu ja'a. Tun lokacin da musulunci ya zo sai ya katse asali ilimin yadda ake cacan. Saboda haka sai suke cewa falasna nadri kaifa kanu yaisiruna, don haka ba mu ma san yaya kakannin nasu a zamanin jahiliya suke cacan ba, ba mu ma sani ba. Wannan yana daga cikin abin da Abu Ubaidin ya faɗa. Kuma Abu Ubaidin yana daga cikin waɗanda suka rubuta littafai saboda fassara kalmomi na Alƙur'ani da kuma kalmomin da suka zo a hadisin manzon Allah, saboda ya tabbatar mana da ma'anan almaisir.
Ya bi tarihi bai samu ba. Akwai malamin da ake kiransa Ibrahim bin Umar al-Baqa'i, mai littafin Nazmud Durar, shekararsa 560 rabuwansa da duniya. Yana mujallar na 3 shafin 240, ya ce walahum fi zalika mazahib. Saboda haka idan kana binciken yaya Larabawa suke caca kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaka samu hanyoyi daban-daban daban ne. Ma arafaha ahlul Islam, duk hanyoyin musulmai ba san su ba. Da Allah ya fito da musulunci sai ya batar da hanyoyin gaba ɗaya, ba a san su ba. Walam yakun ahadun min ahli lugati ala sabtin fi kayfiyati zalika. Saboda ka duk wani masanin larabci babu wanda zai tabbatar maka ga yanda ake yin caca a zamanin jahiliya kafin zuwan manzon Allah, babu wanda zai faɗa maka. Saboda ka yasa hatta wannan hadisin da muke karanta shi, idan ka gama karanta shi ka duba za ka ga an ce bai inganta ba. Wannan hadisin da muke karantawan wanda ake cewa Abdullahi bin Abbas ya ce ga yanda Larabawa suke yi, ƙarshenta za ka ga an ce hadisin shi ma bai inganta ba, saboda Allah ya ɓatar da yanda ma ake caca a zamanin jahiliya saboda sharrin caca, kada ma a bar iliminsa. Wanda in ka duba abin da ya shafi miyagun al'adun Larabawa duk an sani, har ma an rubuta littafai ga sunan daban-daban da yanda suke zinace-zinace. Wannan bai ɓace ba, amma yanda ake caca Allah ya ɓatar da shi saboda sharrinsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Ya mu ci gaba da karatu. Abdullahi bin Abbas yake ba mu misali. Abdullahi bin Abbas yana ba mu misalin yadda caca ta kasance a zamanin jahiliya. Ya ba da misalin yadda suke yi da raƙumi. Fayajtami'ul asharatu, mutane 10 za su haɗu, fayashtaruna aljazura bi asharatin, za su sayi raƙumi bi asharati fislanin ila fisali, wato za a karkasa shi kashi 10 zuwa wato kaso-kaso da aka karkasa ya kai kashi 10 ilal fisali, har dai kaso mai yawa yana iya fin 10. Amma ya ba da misali kamar kashi 10.
Mutane 10 sun sai raƙumi sun karkasa. Wannan kalma ta alfisal, in ka dubi littafin Tajul Lugha wa Sihahil Arabiyya, yana mujallar nabi shafin 364, yana cewa hiya ma yarbahuna min almaisir, wata kalma ce ta ribar yan caca, kalmar fisal. Idan aka ce alfaslu suna nufin rabo, jam'usa shine alfisal, rabo da ka samu a caca. Haka idan za ka samu yan caca suna da kalmomi da suke amfani da shi su ya su. To wannan kalma ta alfaslu asali, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya kawo ta, kalma ce ta yan caca, wato za a karkasa shi kaso 10, har ma ana iya sa kason ya fi haka. To fayujiluna siham, sai su kada kifiyoyi. Abinda ake nufi da yujiluna yudiru, kifiyoyi ne ƙanana, wasu kifiyoyi ƙanana za a haɗa su, saboda haka kowane kifiya da sunanka, kuma sannan kowace kifiya ko dai ba sunanka an rubuta ya ci ko a rubuta ya yi asara a jikin kifiyan. To dama ka saka wannan kifiyar taka, to sai a kaɗa kifiyoyin. Idan an karkaɗa an karkaɗa, sai a ce zaro, to kai za ka zaro. Wa qad a'lamul qidaha a alaman, dama waɗannan kifiyoyin an riga an musu alamomi, akwai alama ta kaci, wannan kuma alamar baka ci ba. Kaga ya zama dai kamar betin ɗin kenan, kamar canki-canki ne, kasada ne. Saboda haka a nan fatasiru litis'a, sai ya kasance mutane tara ne suka samu, mutane tara sun samu. Kai da ka zo zaro naka kifiyan sai ya nuna cewar ka faɗi, to kuma dole za ka biya kuɗin raƙumi, tunda dama kai ka shiga da kanka, ba wanda ya jawo ka. To ba za a tsaya ba, za a sake kaɗawa, za kuma a sake barin kifiya guda ta wanda zai yi asara. Bayan mutum ɗaya an fidda shi kuma zai biya kuɗi, to sai a kaɗa tsakanin mutane tara, hatta tasira ila wahidin. Haka za a riƙa yi ana ciccire mutane waɗanda sun yi asara har dai ya zama saura mutum ɗaya. Wa ya garamul akharuna, to wannan mutum ɗaya shine wanda gaba ɗaya naman na raƙumin ya zama nashi, su kuma fa sai sun biya kuɗin raƙumin, fasilan fasilan, rabo rabo, ilal fisali, har dai adadin rabon da aka yi, wato ko da ya fi 10. Shine Ibnu Abbas ya ce fahuwal maisiru, wannan shine caca, wannan shine caca a zamanin jahiliya. Amma kamar yadda muka ce, wannan hadisin da'ifun, bai inganta ba, hadisin bai inganta ba. A littafin Nazmud Durar, al-Imam Ibrahim bin Umar al-Baqa'i a mujallar na 3 shafin 240 ya ce in ka dubi Alƙur'ani kamar yadda Allah ya ba da labari a Suratul Baqara aya ta 219, yas'alunaka anil khamri wal maisiri, suna tambayar ka game da giya da caca. Sai Allah ya ce qul fihima ismun kabirun, ka gaya musu cewa a cikin giya da caca akwai laifi mai girma, wa manafi'u linnasi, amma akwai amfani ga mutane, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma laifin ya fi girma akan amfani da ake samu. To shin me amfani da Larabawa suke samu ga caca a wancan zamani? Shine shi wannan malamin ya ba mu misalin yadda Larabawa suke amfani da wannan cacan. Caca za ka iya cewa ana samun riba, saboda mutumin da bayi da kuɗi lokaci guda yana iya samun kuɗi, ai kaga shi ya samu amfani ko? Mutum ne ba shi da gida, jiya ba shi da gida, yau yana da gidaje, ba abin da zai baka wannan in ba caca ba. To kaga shi a gurinsa ya samu amfani. To amma su Larabawa, abin da yasa Allah ya ce suna da amfani a cikin caca da giya, innal araba fi shita'i wal jadbi, idan aka shiga fari, idan aka shiga tsananin rayuwa ba abinci, to Larabawa suna da wata hanya na taimakon juna. Kanu ya taqamaru na bilqidahi alal ibli, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ba da labarin wannan hanya ta caca din. Haka kawai zaka ga mutane 10 za su je su samu mai sai da raƙuma, su ce muna buƙatar raƙumi ɗaya. Idan suka samu wannan raƙumi, thumma yaj'aluna luhuma hali li zawil faqri wal hajati, sai a yi wannan cacan kamar yadda aka karkasa naman tsakanin mutum 10. Idan aka yi cacan sai aka waye gari duk mutane sun faɗi, Sai mutum ɗaya ya rage. Wannan waɗannan mutanen kaga za su biya kuɗin wannan raƙumi. To shi kuma wannan mutum ɗaya da ya rage ɗin sai ya ba da naman da aka samu ga talakawa gaba ɗaya. To kaga a nan kamar ya taimaka ne. Fantafa'u, sai zama talakawa sun amfana da wannan naman. Wa tadalat ahwaluhum, har ma halin su ya dan daidaita, a samu sauƙi. Yadfa'u da halil fuqara, saboda haka kaga sun yi cacan, amma ba dan su su ci amfanin wannan cacan ba, sun yi ne saboda a ba ma talakawa. Wala ya'kuluna minha, ba sa cin wannan wato naman raƙumin da suka yi cacan a kansa. Wa yaftakiruna bizalika, kuma suna alfahari da yake lokacin ba musulunci, ba wai an yi ne don Allah don a samu lada ba, an yi ne don alfahari. Wa yazummuna man lam yadkhul fihi, har ma in baka yi irin wannan cacan ba akan kushe maka, sai a ce maka ai kai baka da kirki, baka taimaka wa talakawa ba. Suna alfahari da wannan hanya din. To wannan dalilin ne yasa Allah yake cewa fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi, an samu amfani ga mutane. To amma sai Allah ya ce sai dai zunubin ya fi amfanin da ake samu. To sai mu je bayani game da dalilai da aka samu daga salaf a kan cewar abubuwa guda biyu ɗin nan ma'anarsu ɗaya ne. Don kamar yadda muka kawo bayani, shi al-Imam Bukhari yana magana ne akan alƙimar, sai gashi ya kawo mana hadisin Abdullah bin Abbas da yake magana akan almaisir. To ya nuna cewar kenan alƙimaru da almaisir abu ɗaya ne. Sai mu je hadisi da gaba. Haddathana al-Uwaisi, ya ce al-Uwaisi ya ba mu labari, shine Abdul Aziz bin Abdullah. قال حدثنا سليمان بن بلال القرشي عن موسى بن عقبة القرشي عن نافع عن ابن عمر. عبد الله بن عمر كاغا صحابي manzon Allah ne. Abdullah bin Umar ƙala ya ce almaisiru alƙimaru. Kaga kina an samu ma'anar su guda. Saboda kaliman Bukhari yanzu ya dawo da mu dan ya haɗa kalmar alƙimar da almaisir. Kalma ta alƙimar da almaisir ma'anarsu guda. Abdullahi bin Umar ya ce almaisiru alƙimar. Almaisir da ya zo a cikin Alƙur'ani shine alƙimar da ya zo ta hadisin manzon Allah, wato caca kenan. Kuma wannan hadisin isnadinsa ya inganta, ko da yake shi Abdullahi bin Abbas bin Umar bai danganta wannan fassaran ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ba shakka an samu dalilai waɗanda suke nuna cewar wannan yana da asali daga sahabban manzon Allah. Na ɗaya, kaga mun samu hadisin Abdullahi bin Umar a nan. Abdullahi bin Umar ya fassara almaisiru da alƙimaru. Idan aka ce almaisiru caca, alƙimaru caca, ba bambanci. Don haka ma idan ta gefen Alƙur'ani ne almaisir, idan ya zo ta gefen hadisin manzon Allah alƙimar. Amma duk inda ka ga wannan kalma yana ɗaukan ma'anar caca kuma tana ɗaukan ma'anar dara. To za ka ga wannan fassaran an gairu wahidin min salaf, ba wai Abdullahi bin Umar kaɗai ba, salaf da yawa sun tabbatar da wannan fassaran. Shi kansa Abdullahi bin Abbas wanda ya fara kawo mana hadisin shi ya faɗi haka yanda Abdullahi bin Umar ya faɗa. Ya ce almaisiru huwal ƙimaru, in ji Abdullahi bin Abbas. Kaga dukkan su sahabban manzon Allah ne. Abdullahi bin Abbas ya ce almaisir da ya zo a cikin Alƙur'ani huwal ƙimaru, shine alƙimar. To sai ya bayyana, saboda Abdullahi bin Abbas yakan so ya bayyana yadda ma ake yin abin. Kanar rajulu fil jahiliya, a zamanin jahiliya mutum yukhatiru ala ahlihi wa malihi, cacan da suke yi muninsa ya fi na yanzu, saboda mutum yakan yi caca hatta da matarsa. Saboda haka zai yi caca ya ce idan ka ci nasara matan nashi ta zama naka, wa malihi gidansa gaba ɗaya ya yi caca a kai. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce fa ayyuhuma qamara sahibahu, duk wanda ya ci galaba akan dan uwansa zahaba bi ahlihi, sai ya tafi da iyalinsa wa malihi da dukiyarsa. Saboda haka idan aka ci nasara a cacan shikenan matar wancan ta zama na wannan, kaga cacan nasu yayi muni. Zaka ga wannan fassarar na Abdullahi bin Abbas a tafsirin al-Imam tabari, zaka gani a wato tafsirinsa Inda yake fassara wancan ayata suratul Baqara, yana mujallal na 3 shafin 674. Sannan na uku akwai Abu Hatimin Razi. Abu Hatimin Razi, Abu Hatimin Razi malamin al-Imam Bukhari ne, babban malamin hadisi ne. Kafin zuwan al-Imam Bukhari duniya bata san masanin hadisi irin shi ba. Kuma ya koyar da al-Imam Bukhari, al-Imam Abu Dawud da al-Imam Abdurrahman An-Nasa'i, duka almajiransa ne. Yana da littattafai da ya rubuta masu kima, don har yau idan ana son sanin ilimi akan ilmin rijal, rijalul hadis, rijalul asani, dole sai ka nemi littafinsa, da shi da ɗansa Ibn Abi Hatim wanda yake da littafin Aljarh wa Ta'dil. To shi baban, wato shi ake nufi da Abu Hatimin Razi, yana da littafi da ake kiransa Kitabu Zinati fil Kalimatil Islamiyya. Shi ma yana da littafin da ya rubuta wanda yake fassara kalmomi, littafi ne mai albarka. Ya ce alƙimar, abin da ake nufi da alƙimar, kullu murahana ala gararin mahdin, duk wani canki-canki wanda ya zama akwai kasada a kansa to alƙimaru ne. Wa ka'annahu ma'khudhu min alqamar, kalmar kamar an ɗauko shi ne wato daga sunan wata wanda ke ayatul laili, li'annahu yazidu malal muqamir. Me yasa ya zama alƙimar da alƙamar suke da alaƙa? Saboda idan kai caca dukiyarka tana ƙaruwa taratan a wani lokaci, wa yanqusuhu ukhra, a wani lokaci kuma dukiyarka ta ragu. Kama yazidul qamaru, yanda wata wani lokaci yake ƙara girma, wa yanqus, wani lokaci yake raguwa. Saboda haka sai al-Imam Abu Hatim ce qala Abu Ubaidin al-Harawi da Abdul Haqq al-Ishbili, waɗannan cikin malaman farko waɗanda suka ɗauko hadisi daga as-salaf, suna ba da labarin al-Imam Mujahid. Al-Imam Mujahid tabi'i ne, ya ce kullu shay'in fihi qimarun, duk wani abin da ya zama akwai kasada a kai fa huwal maisir, hatta la'abu sibyan bil jawzi, har wasa da yara suke da ‘ya'yan wato abin nan kwakwa, ko kuma a ce kamar duwatsu, za ka ga yara suna canke-canke da duwatsu, yara kaga suna dara. Har yanzu yara suna irin wannan wasa, daga yadda ka san dai wato kamar lido ne, za ga yara suna yi. To tun a zamanin da akwai wannan. Ya ce hatta wasa da yara suke wanda za a ce wannan ya ci wancan ya faɗi, a ƙa'ida ta musulunci shi ma almaisir ne. Kaga wannan malamin al-Imam Bukhari ne, masanin hadisin manzon Allah, ya ce har wannan wasan shi ma almaisiru ne. Kuma za ka ga wannan a cikin kitabun Musannaf na Alhafiz Abdulrazak, za a gan shi a tafsirin al-Imam Tabari Ibn Jarir, za a gan shi a Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi. Saboda haka yasa da dara da caca asalinsu guda ne. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Asbahani, al-Imam al-Asbahani shine wanda yake da Al-Hujjat fi Bayan al-Mahajja, da ya ɗauko bayanin al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya ce innal maisira, me ake nufi da al-maisir? Ma yujibu daf'a malin aw akhdha malin, in zaka ba da kuɗi ko zaka samu kuɗi to al-maisiru ne. Fa idza khala shatranja, idan wasa na dara, asali abin da ake kira chess da turanci shine ake kira a shatranj da larabci, domin asalin wato wasanni ne wanda dara wanda ya fito daga yankin Farisa. Saboda ke sa hatta kalmomin su ma za ka ji yaren Farisa ne. Daga ƙasar Farisa waɗannan wasanni na caca nau'i nau'i suka yi ta shigowa duniya. To shi yasa har yanzu za ka ga waɗannan suna ɗauke da hotunan sarakuna a jiki. Kamar misali karta, in ka dubi karta za ka ga hoton sarki ne da kambe da komi, wanda asalinsa dama abu ne wanda ya fito daga yankin Farisa tun daɗewa. Shi ne alimamu Shafi'i ya ce fa'iza khala shaturanja, idan wasan chess shine kamar wanda ake yin sa yadda ka san lido, dara ce wanda ake yin ta akan tebur, wannan ya ɗauka ya sa gaban wannan, wancan ya ɗauka ya sa gaban wannan. Alimamu Shafi'i ya ce to idan aka yi wannan wasan anir rihani na ɗaya, wato idan da mutane za su yi lido ko su yi karta.
Ya kasance na ɗaya babu kuɗi, na biyu wal lisani, kowa ya tsara harshensa ani tuguyani, game da faɗin bakar magana wanda zai yi wuya. Inda duka samu mutane suna karta, to sai ka ji baƙaƙen maganganu na fitowa. Inda duka samu mutane na lido ko suna wata wasa na dara, to sai ka ji kalmomi na batsa da zagi da sauransu wanda ke fitowa. Shine al-Imam Shafi ya ce to na ɗaya ya zama babu kuɗi, na biyu harshe an tsare shi, na uku wasalati, bai hana a tashi a je a yi sallah ba idan lokaci ya yi, anin nisiyani, wasalati anin nisiyani, sai ce lam yakun maisaran, lam yakun maisiran, to wannan ba caca ba ne, dara ne. Amma idan aka samu ɗayansu to caca ne, kuma ko da babu kuɗi. Shine wanda abin da Ibn al-Qayyim Jawziya yake faɗa, ko da babu kuɗi idan aka samu baƙaƙen maganganu to wannan wasan haramun ne. Kuma ko da babu kuɗi idan wannan wasa ya hana a yi sallah ya shagaltar, to shi ma haramun ne, da shi da caca matsayinsu guda ne. To idan ka dubi bambancin sai ka ga ba shi da yawa, wanda a dalilin da ya sa kenan za ka ga galibin malamai wasu ya ce maka ai dara haramun ne kawai, lido haramun ne, karta haramun ne. Me yasa ake cewa haramun? Saboda abin da yake bambanta su shine waɗannan sharuɗa da Allah ya kawo a waccan aya ta suratul Baqara. Abinda shedan yake so shine ya haifar da kaza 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 a tsakaninku. To idan aka samu ɗayansu to da shi da caca matsayinsu guda ne. Saboda haka yasa kaga jama'a suke nisantarsa, saboda yana da wahalan gaske mutum bai faɗa ma saɓon Allah ba idan dai har zai yi dara ko zai yi caca ko abin da ya shafi karta. Amma kamar da al-Imam Shafi ya faɗa, wannan gaskiya ne, wanda ya zo ta bayanin Abu Hatim Razi a littafinsa Kitabuz Zina, wanda gaskiya wannan shine abin da ya tabbatar da bambanci a tsakanin dara da kuma caca. Me ya bambanta su? Na ɗaya ya zama babu kuɗi a ciki, na biyu an tsara harshe, na uku an tsara lokaci. Magana ta ƙare. Saboda haka ko da waya kake wannan wasa ba laifi ba ne, ko a'a karta ce, lido ne, laifinsa ba shi da yawa. Saboda a zamanin da idan aka tafi yaƙi da wannan ne sojoji suke ɗan samun shagalta. Saboda haka zaka ga sojoji sun fi amfani da karta da lido ana wasa saboda ɗauke lokaci da kuma ɗauke hankali. To wannan ya sa malamai ba su haramta shi gaba ɗaya, duk da cewar ana samun waɗanda ke condemning ɗinsa. Abu na biyar wato shine al-ijma'. Wannan duk bayanin da muka yi kar ka ɗauka akwai saɓanin fahimta. Malaman sunna sun yi ijma'i ala tahrimil qimari, cewa caca haramun ne, babu ko shakka. Dara shi ma haramun ne, sai dai idan an kiyaye waɗannan sharuɗan. An gairi wahidin min ahlil ilmi. Za ka gani ta bayanin Ibn Hazmin, wanda Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo shi a littafin Kitabul Furusiya, yana shafin 224, ya ce ajma'atil ummatu allati la yajuzu alaiha al-khata'u. Al'ummar annabi sun yi ittifaki, malaman sunna, kuma babu yanda za a yi a samu kuskure a wannan ijma'i din, babu kuskure. Saboda duk inda aka ce ma malaman salaf sun yi ittifaki, to babu shakka wannan ittifakin ba a samun kuskure a tare da shi, saboda dama su ne suka samu shaidar manzon Allah kan cewar mutane ne masu gaskiya. Allah ka samu yi koyi da su. Naqalatu mujma'a alaihi anna al-maisara alladhi harramahu Allah huwa al-kibar, wanda ya nuna cewar duk malaman sunna sun yarda da wannan fassara da aka samu daga Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar. Menene almaisir? Shine alkimar, duk ma'anarsu guda ne. To kuma za ka gani a littafin ahkamul Qur'an kamar na al-Imam al-Jassas, wanda yana mujallar nabi shafi na 11, waɗannan ayoyi da muka karanta, suratul Baqara, suratul Ma'ida. Annan yana bayanin sa mai tsawo ta littafin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujallar na 32 shafin 220. Haka nan tafsirin al-Imam al-Qurtubi, in ka dubi mujallar na 3 shafin 434, a littafin Fatawar Lajna a mujallar na 15 shafin 205, suka ce aliya ya nasib shine ake nufi da lottery, lottery da kalman turanci.
Nau'un min alƙimari shi ma caca ne. Don waccan aya ta suratul ma'ida, aya ta 90, alƙimar huwa almaisir wal malu alladhi yu'khadhu bi sababihi malun haramun. Saboda haka zaka ga musulmai suna yin abin da ake ce ma lottery, wanda shi ma ya shafi canki-canki da wanda za a yi shi na tsarin gidan dara da sauransu. Duk wani abu da za a yi wanda za a ce ka sa kuɗi, kana iya cin riba, kana iya asara, babu shakka caca ne ittifaƙan ta duk sunan da aka bashi. Wal malu alladhi yu'khadhu bi sababihi, duk dukiyar da mutum ya samu ta wannan hanyar, malun haramun, dukiyar haram ce. Li qaulihi ta'ala. Saboda haka duk abin da za a yi a ce ka daddanna wannan da wancan, ka cika wannan gidan dara da sauransu, bayan ka gama za ka samu kuɗi, in baka samu ba za ka rasa kuɗi, magana ta ƙare. Haramun ne, caca ne. Ko da ba a kira shi ba da sunan caca ba, caca ne. Saboda shi Allah ya riga ya faɗa, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitan. Sai Allah ya ce fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, da fatan ku tsira. Kaga ya gwada cewa duk mutumin da bai nisanci caca ba, to babu shakka wannan mutumin ba zai tsira a duniya ba. Allah ka tsare mu. To sai abu na ƙarshe, hujja da ta zo ta gefen sunnar Manzon Allah. Hujja da aka samu ta gefen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kawo babi guda ko shine babu qimarid diki, babu qimarud diki, babi da ya shafi wato caca da ake yi da zakaru. To kaga zai ba mu misali, al-Imam Bukhari yana nuna cewar hanyoyin caca suna da yawa. Akwai waɗanda suke cacan ma da zakaru, kuma kamar dai canki-canki ɗin ne. حدثنا إبراهيم بن المنذر القرشي قال حدثنا معن بن عيسى المدني قال حدثني ابن المنكدر. ابن المنكدر شيني محمد القرشي، محمد بن المنكدر، أما سي أتشرى محمد saboda ya fi shahara da Ibnul Munkadir, sai ya ɓadda sunan nasa Muhammad. An abihi, ya karɓo hadisin daga mahaifin shi. Mahaifinsa shine Al-Munkadir bin Abdullahi. Kaga mahaifinsa ma malami ne, Allah ya musu rahama. An Rabi'a bin Abdullahi bin Al-Hudayr bin Abdullah, wanda shi ya ba da labarin nan. Anna rajulaini, an samu mutane biyu, an samu mutane biyu, iqtamara ala dikaini, suka yi caca akan zakaru biyu. Sai ka kwatanta wannan da yanda mutane suke yi da bol a yau. Kaga za a sa zakaru biyu ne suna faɗa ko? Saboda haka sai a yi canki-canki, ni na ce wannan zakara shi zai yi galaba, wancan ko ce a wancan zakaran ne. To ai bai bambanta da abin da yan bol suke yi ba. To abin da ya faru kenan. A yaushe aka yi? Fi ahdi Umar, ala ahdi Umar, zamanin Sayyiduna Umar. Saboda haka shaidan ya daɗe yana batar da mutane. Allah ka tsare mu. To wancan zamani zakaru ne za su tsaya suna faɗa. Fa amara Umar, da labarin ya so ga Sayyidina Umar, Sayyidina Umar sai ya umarni bi qatl dika, diyaka jam'u na addiku kenan, bi qatl diyakati, a kashe zakarun gaba ɗaya, saboda ya zama ishara ga mutane cewa wani abin haramun ne, zakarun ma a kashe su. Faƙala lahu rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin musulman Madina ya ce, a taqtulu ummatan tusabbihu, zaka kashe al'umma guda waɗanda suke zikirin Allah? Fataraka, sai na Umar sai ya ce ku ƙyale su. Ta yi kuma gaskiya ne, saboda zakara yana zikirin Allah, ai laifin ba na zakaran ba ne. To amma shi sai na Umar ya so yi ne saboda ishara ga mutane cewa caci haramun ne ta kowace fuska. To amma sai zama abin da zai aikata din zai zama horo kuma ga wanda bai yi laifi ba. Shi yasa wancan ya mai nasiha, amma nan take sai na Umar ya ɗauki nasihar ya bari. Amma wannan hadisin isnadin sa yana da rauni. To ta inda hadisi ya fito ƙarara daga manzon Allah shine babi na ƙarshe da za mu karanta, babi na 610. Man ƙala li sahibihi, wanda ya ce ma abokinsa, ta'ala uqamiruka, Ka zo in yi caca da kai, ko ka zo mu yi dara, ka zo mu yi dara. حدثنا يحيى بن عبد الله بن بكير القرشي قال حدثنا الليث بن سعد الفهمي عن عقيل بن خالد الأيلي عن ابن شهاب أخبرني حميد بن عبد الرحمن الزهري. حميد بن عبد الرحمن الزهري dan uwan Ibn Shihab din ne, kaga bai kira shi ba, Ibn Shihab az-Zuhri dan uwansa Humayd bin Abdurrahman az-Zuhri. Anna Abu Hurairah qala, Abu Hurairah ya ce qala Rasulullah, manzon Allah ya ce man halafa minkum, wanda ya rantsuwa daga cikin ku, faqala sai ya ce fi halafihi, a rantsuwarsa sai ya ce billati wal Uzza, ya kawo kalmar Lata da Uzza, falyaqul, nan take mutum ya ce la ilaha illallah. Abin da ya sa kuwa saboda Larabawa sun riga sun saba, ka san idan harshe ya saba da abu, ko da mutum ya musulunta wani lokaci a halin kuskure sai ya faɗa. To Larabawa sun saba a zamanin da kafin zuwa musulunci, babban rantsuwansu shine Lata da Uzza. Kamar Bahaushe ya ce maka aradu, in ya ce aradu ai rantsuwa ne ko? To amma asali arra'adu ai rugugi ne na hadari. To rugugin hadari kuma zikirin mala'ika ne, ai bai kamata a yi rantsuwa da shi ba. To Larabawa sun riga sun saba, kamar da harshen mutum yakan saba da abu, saboda haka sai ka ji mutum ya ce Lata da Uzza, gashi kuma musulmi ne. To shine sai manzon Allah ya ce tun da niyyarsa dama can ba ridda bace, nan take sai ya ce la ilaha illallah, saboda Lata da Uzza ai gumaka ne. Kaga in ka ce la ilaha illallah sai zama kafara ga wancan abin, musamman da yake abin bai shiga zuciyarka ba. To sai annabi ya ce wa man qala li sahibihi, wanda ya ce ma abokinsa ta'ala uqamiruka, ka zo in yi caca da kai ko ka zo mu yi dara, fale tasaddaq, sai manzon Allah ya ce to ya ba da sadaka. Sadakansa ita ce kafara ga wannan kalma da ya faɗa. Idan ka ce zo mu yi caca, to wannan kalma da ka faɗa sai ka ba da sadaka. Kuma wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Ayman wan Nuzur, babu la yuhlafu billati wal Uzza wala bit tawagit, hadisin 6650. Yana Sahihu Muslim, yana babu man halafa billati wal Uzza falyaqul la ilaha illallah, hadisin 647. Wannan shi ya nuna cewar idan mutum ya ce zo mu yi caca ko zo mu yi betting ko zo mu yi canki-canki, don duk kalmomin ɗaya ne, ba sai ka ce caca ba. Idan ka ce zo mu yi canki-canki, ka sa kuɗi in sa kuɗi, ko zo mu yi dara wanda ya zamanto akwai sa kuɗi, to ƙa'ida ne sai ka ba da sadaka. To wannan sadakar ne inda malaman suna fahimta su ta saba. Sadakar me kimanta? Sadakar wannan kimanta da ka gani a Sharhu Sahihi Muslim shine kuɗin da da kake nufin za ka yi cacan da shi gaba ɗaya za ka ba da shi sadaka gaba ɗayansa, in kana son Allah ya gafarta maka laifin wannan kalma da ta fito daga bakinka. Ya ƙulul insan yuridul imtina min kalam, yana cewa wato idan mutum ya ce na zo mu yi caca, to wannan kuɗin da zai fitar da can kuɗin da ya nufi, wato wanda zai cacan da shi, yuridu an yuqamira bihi, kuɗin da dama can ya nufin zai yi cacan da shi ko zai yi betting ko wani abu, to da wannan kuɗin zai ba da sadaka. Saboda haka in bai ba da shi gaba ɗaya ba, Allah ba zai gafarta mishi ba, don kafara ce. Bi sadaqati ma litukaffira anhu alqawla alladhi jara ala lisanihi, wannan kalmar da ta fito da akan harshensa, zo mu yi betting ko zo mu yi caca ko zo mu yi wani abu wanda za a sa kuɗi, wannan kalmar Allah ba zai gafarta ma ba sai ka fidda wannan kuɗin ka yi sadaka da shi gaba ɗayansa. Shi na Limamu Nawawi ya ce wa hadha huwa sawabu, wannan fahimta ita ce mafi inganci. Saboda haka yasa in ka dubi riwaya ta al-Imamu Muslim, manzon Allah ya ce falyatasaddaq bi shay'in wal qimaru haramun bil ittifaqi, tunda yake caca haramun ne gaba ɗaya, faddu'a'u ila fi'lihi haramun, ka kira wani ayi shi ma haramun ne. Falaisa huna azmun mujarradun, don haka ba wai yunkuri ne kadai ba, muddin harshen mutum ya furta to dole sai ya yi kafara. Kafaran ko ita ce ɗauki wannan kuɗi wanda da ya nufin zai yi dara da shi ko zai yi caca, ya ba da sadakansa. Na akwai malaman da suke cewa ba dole sai duka ba, Shi yasa muka ce an samu sabanin fahimta a kai. Kamar yadda annabi ya faɗa ne a wannan hadisi, yake cewa falyatasaddaq, sai ya ba da sadaka. To sadakar me ya kimanta? Zahiri dai abin da ya nuna, kamar da malamai suke cewa kuɗin da kai nufin za ka yi cacan da shi, ka yi sadaka da shi gaba ɗaya, to Allah zai gafarta ma. Amma akwai malaman da suke ganin ba dole sai ka ba da kuɗin gaba ɗayansa ba. In dai ka ba da sadakar wani abu, shi kenan, daga jikin wannan kuɗin sai ka kuma nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.